الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Juma'a, 28 ga watan Jumada al'akhir, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 15 ga watan March, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 10 daga cikin jeren giyan kasusuwan bayanan da muke gabatarwa dangane da Tarihul Muluk wal Umam. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Idan da yawa ba su manta ba, a karatunmu da ya gabata malam ya mana bayani dangane da harin da Marwan ya kai ma Dahak ɗan Kais da sauran birane mabambanta, a inda ya kawar da waɗancan gwamnatoci. Muka waye gari a cikin bayanan da muka ji, Sham da ɓangarorinta baki ɗaya sun koma ƙarƙashin jagorancin Marwan. To a yau Mala ya ce zikiru fatihi Marwan Misra. A nan za a ambata mana irin yadda Marwan ya yi nasarar ansan Masar daga hannun wakilin Abdullahi ɗan Zubair, Allah Madaukakin Sarki ya ƙara masu yarda. Mahala ce falamma kutilar Dahaku wa ashabuhu, yayin da aka kashe Dahak da shi da waɗanda ke tare da shi, wastaqarra Sham limarwan, aka waye gari Sham ta tabbata a hannun Marwan. Sara ila Misra, to sai ga yanzu ba inda ya rage mai illa ya ɗibi sojoji a kai hari ƙasan Masar. Faƙadimaha wa alaiha Abdurrahman bunu Jihadam. Lokacin da Marwan ya isa Masar, gwamnan da ya tarar shi ke jagorantar ƙasar Masar a wancan lokaci, sunan shi Abdurrahman ɗan Jahadam al-Qurash, yada'u ilabn Zubair, wanda shi wannan gwamna yana kira ne akan cewa a mara ma gwamnatin Abdullahi ɗan Zubair baya. Fakharaja ila Marwan fi man ma'ahu. Wannan gwamna, lokacin da Marwan ya ɗibo sojoji ya taho, to shi ma bai kasa a gwiwa ba, sai ya ɗibo nashi. Wa ba'asa Marwan Amr bin Sa'idin min wara'ihi hatta dakhala Misr. A lokacin sai shi Marwan ɗan Hakam ya tura wani mai suna Marwan ɗan Sa'id ya shiga garin Masar. A lokacin shi yana nan, ka ce a gaban gari ana shirin a kara nan, kuma sai tura wakili a je a samu gwamna da mutanen gari a tattauna da su. Faƙilan libunu Jahadam, sai shi Amru ɗan Sa'id, wakilin Marwan, sai ce da shi, mun gane maganganun suna da yawa, aka tattauna, ya gaya mai faraja'a, ya janye mutane, kar ya da ya faɗa wa baya an nasu Marwan, kuma mutane su yi ma Marwan mubaya'a, kai ya bari a yi faɗa, zai ci gaba da mulkin shi.
Kuma abin da aka yi kenan, madadin a yi faɗa cin da ya ga shi dai ba tumbike shi za a yi ba, to sai bar wancan mubaya'an ya sake sabuwa. Waraja ila Dimashqa. To da aka gaya Marwan cewa an yi nasara, ba sai an kara ba, sai kwashi sojoji sai koma Dimashq. Falamma da na minhu, yayin da yake dab da shiga Dimashqo, balagahu annabna Zubair kada balaga da ba'atha ilaihi akhahu Mus'ab. Sai labari ya zo mai cewa ai ga sojoji ne Ibn Zubair ya turo a mamaye Sham. Kun gano wannan da kyau ku? Don ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata ai mun yi bayanin cewa shi Marwan yana tsaka mai wuya. In yi tinkari Makka, to Sham za ta fuskanci haɗarin Misra. Kun gani? To amma cin da Khawarijawa suna can sun tare mai Ibnu Zubair, kun ga an shagaltar da shi, yana cin ya shagala da ƙoƙarin ƙwatan kanshi a hannun waɗancan 'yan ta'adda. To kawai sai Marwan sai tunkari Masar. To jin labarin Masar ta ƙwace a hannun Abdullahi ɗan Zubair, to shine sai maza sai ya tura sojoji su mamaye Sham kafin Marwanu ya zo. Kaga zai ɓatan bakatantan kenan. Kun gano wannan da kyau ko? To lokacin da Marwan ya ji labarin cewa ga nan an turo mai sojoji, kuma jagoran sojojin wani jarumi ne, sunan shi Mus'ab bin Zubair, fi jaishin, yana tafa da wasu sojojin kundumbala. Fa arsala ilaihi Marwan Amr bin Sa'id. To a lokacin da ya ji wannan labari, tun kafin su iso Sham, to sai Marwan ya ɗibo su sojoji, ya naɗa Amru ɗan Sa'id a matsayin kwamanda, ya ce tare su a hanya. Ma'ana shi Marwan ya kama hanya zai tafi Sham nan, sai sa wa sojoji su tare su a wancan hanyar da suke fitowa. Kaga madadin a zo a yaƙi a cikin Sham, ya tare kar a yaƙi, a yi a bayan gari ne. Kun gano wannan? Yasa duk lokacin da ya zama kana bari ana yaƙi a garinka, duk ƙarfinka, to kai ake nasara a kanka. Kuna gano wannan da kyau ko? Duk ƙarfinka. Misalin wannan shine misalin yaƙe-yaƙen da Amerika take zuwa take yi. Ko da za a kashe sojojin Amerika duka, amma cin da kuwa ƙasanku ake yaƙin, kuna yake nasara a kanku, saboda ku za a kashe muku mutane, za a rusa muku gine-gine, za a lalata muku masana'antu, kasuwanni, makarantu, asibitoci, gadoji, za a hautsa na garinku, a sa muku tsoro. To kuna ke nasara kanku. Shi yasa zai wahala ka ga ana ɗaukan yaƙi ana tafiya Amerika ana yin shi. In ma yaƙin za a yi, to a Vietnam za a yi, ko a je Iraki, ko a je Afghanistan, ko a je Syria. Duk dai inda za a yi yaƙin, a nan ake yi. Misali, ko wannan rikicin da ake a North Korea, ai su North Korea su ne ba su da sa'a. Duk abin da za a yi, ko da za su kera makaman da za su riƙa harba shi Amerika, cin da Amerika na da sojoji a bayan garinku, ko kuma ba ku da sojoji a bayan garinsu, to kuna da matsala. Mun gano wannan? Domin akwai yiwuwan Amerika za ta iya mamaye kasan, ko kuma bayan da za ku iya mamaye ta, cin da bayan da za ku ɗibi sojoji daga nan ku kai su can, su kuma suna da yadda za su ɗibo sojoji daga nan su kawo ina? Su kawo ƙasanku. To abin da Abdullahi ɗan Zubairu yi nufin, in yaƙin za a yi, a yi a ina? A yi a Sham. An gano wannan da kyau ku? Kar a sake ba a Sham za a yi ba. Duk yadda aka yi, suke da matsala. Kuna gano wannan da kyau ku? Shi yasa ba ka yadda ana ɗauko rigima ana zuwa maka da shi inda kake. Sai dai duk wanda ya zo da rigima, ka ce tafi gidan shi ya yi, shi ne zai makan shi mai illa da kanshi. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Shi yasa za ga ƙasar America Ba ta yadda da ƙasashen da suke makotaka da ita su zama barazana gare ta. Kun gano wannan da kyau ko? Ba ta yadda. Sau da in suka zama barazana gare ta, akwai yiwuwan abokan gabanta za su iya zuwa su yi sansani a kusa ta yadda za su iya shiga su yi mata illa. An gano wannan da kyau ko? Misali, yaƙin da ake da 'yan Boko Haram da gwamnatin Najeriya, a da da ya zama 'yan Boko Haram na kawo hari police station, barikin sojoji, cikin al'umma, to a lokacin suke da nasara. Amma yanzu da gwamnati ta matse su, a can daji ake karawa, garinsu inda suke, to yanzu gwamnatin Najeriya ne ke da nasara a kansu, ko da suna nan kuma komin ƙarfinsu, cin da an biye su haɗaka ana yi. Da ko su suka biyo gwamnati haɗaka. Kaga duk ƙarfin gwamnatin Najeriya da yawan sojoji da yawan makamai da ƙasashen duniya na tare da ita, amma cin da waɗancan suna iya tasowa daga Sambisa su kai hari Abuja. Kun gano wannan da kyau ko? To yanzu suke da nasara. Amma yanzu da zai zama kullun jirgi ne yake tashi ya je kai hari, sojojin ƙasa suna hujumi ta ƙasa, to yanzu gwamnati ne ke da nasara. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Duk tsiyakar ka yadda a yi a ƙasanka, a ya ina, a yi a waje. Yasa kana zaune a gidanka, kar ka yadda yan uwa da ƙawayen matanka suna zuwa gulma gidanka. So da fitina ina za a riƙa yin shi? A cikin gidanka, kai ne a ƙasa. An fahimci wannan da kyau ku? Shi yasa gwamnatinka ne ake nema a kayar da ita. Daga zaran kayi sakaci, to za ka zama labari. Isa kana gano inda ake maka sukur-sukur a ko'ina ne, kai ƙoƙari ka daƙile shi. An fahimci wannan da kyau ku? Ka ƙoƙari ka daƙile wannan matsalan. In ko matsalan ba za ta daƙile ba ko, to ka bar su da kayan su ɗauka su tafi. Sau dai ta rayu wannan ta da limit, ta da iyaka. Kasuwa ne aka zo ci, aka ce kasuwan nan za ta fara ƙarfe 7 na safe, ta tashi ƙarfe 7 na yamma. To tana da lokaci, mun gane? To ƙarfe 7 ɗin nan shine ran da ka balaga, bakonka na yamma shine ajalinka. Kuma ajalin na an ce sittuna au saba'una, kuma baka da garantin zaka kai. Zai iya gintse ka a shekara 35, 40, 50, 55, zai iya wucewa kuma kana cikin lalura. To ɗan lokacin da ya kamata ka yi amfani da daman da za ka ci kasuwa, ka samu riban da za ka zauna lahira, ka shiga aljanna ba cikin matsala ba, wasu sun ɗibo rundunansu a gefe suna zuwa suna kawo maka ruɗani a inda kake. A waye gari duniyan baka more ba, lahiranka kuma yana da matsala. Jama'a, kun gano wannan da kyau ku? Kuma wancan lokacin ba ƙara shi za a yi ba. Da a ce an gane waɗannan sun ɓata maka lokaci, a can za a ƙara maka, to da sai ka ce wancan ɓata lokacin da suke da sauƙi, amma ba ƙara maka za a yi ba. Kuma ka tsaya kawai wasu mashirmanta, kana da manufofi a rayuwanka, su nemi su ɓata maka lokaci. An fahimci wannan da kyau ko? Ka'ida a zaɓe ka ko su kawai. Jama'a, rayuwar yanzu ta wuce yadda mutane suke tsammaninta. Don har yau jama'a ɗauka suke rayuwar lahira ko to kamar gidan biki ne. Ka kalla da kyau taron biki na aure da taron biki na suna, da Allah ka zaunar da duk waɗanda suka zo ka tambaye su me manufansu. Ba fa manufa a taron. Da wacce ta zo daga farko, da wacce ta zo daga tsakiya, da wacce yamma ya yi sannan ta shigo, za a gansu kawai sun zo sun yi ibace ibace ne, sun taru sun yi gulu mamaki, an ci abinci da daɗi ba daɗi, kawai yamma ko sai ga suna zanzar jikin suna tafiyansu. Gadon bai me kika amfana da ke je gidan? Ba abin da ta amfana da shi. To jama'a sun ɗauki rayuwar duniya ka take. Kisa ka kalla da kyau, taron biki bai da wata manufa illa iyaka ga waɗannan sun ɗan yi kuri a can, Sun ɗan yi tsegumi can, an yi kuri, an yi tsegumi can ma an yi tsegumi, shikenan kawai. Wannan ta ce to shikenan mun baku lafiya tenan, wannan tenan. Ba wani abin da ya haɗa su wuri ɗaya aka yi jawabai, aka yi bayanai, aka faɗi manufofin zaman, in ma addu'a ne. To taron banza ne, ba a buɗe shi da addu'a, ba a rufe shi da salati. To da dama sun ɗauki zuwansu duniya ko irin wannan taron iskan ne. Kuma kalla da kyau haka yake. To wanda ya ɗauki zuwan shi duniya haka ne ko ya shiga matsala ya gama. Yasa kar ka bari wasu da ba su da manufa su shigo gidanka su haifar maka da matsala. Haka kuskura kowaye ka ja mashi layi, kuma kowace ce. In ba haka ba ko ‘ya'yanka da za su taso su riƙa yi maka addu'a kana kwance a kabari sanda la haula laka wala quwwata. To waɗannan ake kai ma hari. Ma'ana hannun jarinka ne ake son a rushe shi duka. Kai baka gane hannun jarinka shi ake son a yi rugu-rugu da shi. Sai ka ja masa layi ka ce sam baka yadda ba. Amma kana ganin wance ai ƙawa ce, to wannan ƙawan sai ta kai ka tabaro ka. Kuma baka ji Qur'ani ya ce a ranar lahira babu wannan ƙawacen ba? Eh, ko ba karanta al-akhillau ba ne? Duk taron da ya zama taro ne na gulma da annamimanci, ai bai kyauta ka saurara ma shi taron ba ma, ballanta na masu yin shi. Kar ka yadda a gidanka ake waɗannan abubuwan. Sannan kar ka sake matanka ke tashi daga nan ta je can. Kar ka saki. Duk abin da za su kira ka da shi, ka cika tsauri, ka cika kaza, su kira ka da shi. Domin irin waɗannan abubuwan da ake yi, ake zuwa ɗibo gumaguman shiga wuta, ba fa su ne zumunci ba. Duk inda za ka je zama an yi al'amuru bil ma'arufi wan nahi anil munkar, abin da ya kamata ka yi kenan. Amma tsegunguman nan sun yawa. Yanzu kaga abin da Abdullahi dan Zubair ya nufa shine bai samu ba. An gane wannan? Sai aka je a je a haɗa a hanya. To burkuci a duk lokacin da yaƙi irin wannan aka tsara ga inda ake sai a je a kara shi, sai ya zama wannan manufan bai tabbata ba ko? Eh, to waɗanda suka kawo hari to nasara ke a kansu. Yanzu su Mus'ab wakilan Abdullahi ɗan Zubair, ina ne target ɗinsu? Sham. Yanzu su Amru ɗan Sa'id, ina ne target ɗinsu? Hanya. Kaga yanzu su ko yaƙin zai zo a watsi, a shiga daji, a hau duwatsu, a shiga rafi da kwazazzabo, waɗancan sun shiryu. Dan dama a hanya aka ce su tare su, kuma ba su san a inda za su same su a hanyar ba. Ka kenan suna tafiya cikin isti'idadi. Amma su waɗannan tsammaninsu rundunan da za ta tarbe su tana ina? Tana Misira. Yanzu a je su samu Sham, wata hudaddiyar gona ne da za su shige ta kawai su shagalinsu. Kun gano wannan? To za su tafi ne hankalinsu kwanci. Irin abin da ya faru lokacin da aka je yaƙin Hunain, in kun tuna. Annabi da sahabbai tunaninsu sai an je ina? Hunain. Su kuma sojojin Saƙif da Hawazin sun zo sun kwanta ma annabi a hanya, a masu kwantan ɓauna. Kina akwai yiwuwan sojojin Marwana ɗan Hakam a ƙarƙashin jagorancin Amr ɗan Sa'id za su iya hango ko su ji ɗuriya ko su samu labarin zuwan sojojin su Mus'ab, za su iya masu kwantan ɓauna a hanya, domin su ba a ba su izinin su je maka ba, an ce su tare su a hanya ne. Su kuma waɗannan in suka biyo hanya za su ɗauka ba mai bin su ko wanda zai tare su a hanya, tafiya za su yi hankali kwance kawai sai dai su faɗa ƙaya. Kuma abin da ya faru da su kenan.
Gano wannan? Yasa duk abin da kake, Ƙur'ani yake ce maka khuzu hizrakum, kurkai kuna taka tsantsan, ko me kakka saki jiki. To shine sai mala yake cewa a faƙabla qabla an yadkhula Sham, kafin shi Mus'ab ya shigo Sham, faqatalahu, sai shi Amr ya tare shi, suka gwabza. Fan hazama Mus'ab wa ashabuhu, sai Mus'ab da tawagan shi ya suka watsi, yaƙin su ya kare. Wa kana Mus'abu shaja'an, shi Mus'ab jarumin gaske ne, jarumi ne ba na wasa ba. Amma kuma da yake abin da na bayyana muku shi ya faru, to yaƙin bai kai ko ina ba, sai yaƙin nasu kawai sai ya kare, sai suka samu matsala. Thumma ada Marwan ila Dimashqa, sannan sai Marwan ya dawo Dimashq, wastaqarra biha, ya samu waje ya zauna, gwamnati ta tabbata. وقد كان لحسين وقد كان الحسين بن نمير ومالك بن هبيرة قد اشترط على مروان شروطا لهما ولخالد بن يزيد. Kun san a baya an tattauna an ce Khalid ɗan Yazid an ba shi gwamna ko? Eh, saboda ya yi yaro, saboda ƙanin shekarun shi ba zaɓe shi ya zama shugaba ba. To waɗannan wasu manyan kwamandoji ne, kuma mun san su, Hussein ɗan Numaira wa Malik bin Hubaira, ai mun san su. To sai suka sa sharuɗa cewa ga abin da za a yi musu, ga abin da za a yi musu, ga abin da za a yi musu. Yan suna son su mai da gwamnatin Marwan da kuma jagorancin da Khalid ɗan Yazid yake yi, su ne a matsayin iyayen gida, godfathers. Kun gane irin yadda ake siyasan uban gida dai a Najeriya. Za a zo za a same ka a matsayinka na wani babba mai faɗa aji, kana da jama'a, kana da kuɗi, sai a daidaita, sai ka ba da resources da shawarwari da duk yadda za a ci zaɓe. Idan aka ci zaɓe, to zai zama juya gwamnatin na suwaye naku ne, ƙarshen ta ma gidanka za a riƙa yi. Kai za ka ba da kwamishinoni, kai za ka ba da wanda za a tura federal a naɗa su ministoci, wasu manyan kwangiloli masu daraja a jihan kai za a ba, da sauran abubuwa iri-iri. Bukatunka na fita Saudiya ne, zuwa Turai ne, kula da lafiya ne, duk aljihun gwamnati za ka yi, motar hawa, sufuri, waye, komi. Manyan nan da ake ce musu mafiyas, ba abin da suke ba kenan, ko abin da ake ba kenan. Da akwai mutumin da an kawo grant na jiha ko na ƙaramar hukuma, a falon shi ake kasaftawa. Idan kun san haka, kun san haka, in ba ku san haka ba ma, to ku sani ba. Amma yana ganin ba wanda zai jahilci wannan ai. Shi za ka ji 'yan siyasa suna cewa ba sa son siyasan ubangida. An fahimci wannan? Yau da ce shugaba Buhari don cin hanci da rashawa ne, duk wanda ya ci zaɓe a Najeriya kowaye da ba zan shi ya rawa. Haka ne? To a irin wannan yanayin da sai ya sa mu gwamnoni sharaɗi, duk wanda aka ba shi grant ɗin shi kaza, to shi kuma ya ɗibo kaza ya kawo mashi. Kaga yanzu ko da EFCC za zo su bincike an kwashi miliyan 500 a asusun gwamnatin jiha, sa hannun wa za su gani? Gwamna. Amma wayansa kuɗin wani daban. An gano, kun gano ubangida ko? To shine waɗannan Husainu da Malik sai suka sanya wa Marwan sharaɗa, shi ma Khalid suka sami sharaɗa. Falamma tawattana mulkahu, yayin da mulkin Marwan ya zauna daram, ƙala za ta yomin, ana nan wata rana ana zaman majalisa, Sai ya ce wa Malik indahu, kuma aka yi sa'a Malik ɗaya daga cikin kafi gwamna ko kafi gwamnati, kun sana irin wannan ko? Yana zaune sai ya ce inna qauman yadda auna shurutan minhum, wasu daga cikin mutane suna da'awar wasu sharuɗa nasu ne a yi masu dole. Kun san irin waɗannan manyan da za ga sun makale ma shugaba, so da dama jama'an gari sun fi jin tsoronsu ma sama da shugaban. An gane? Saboda in suka ce ba su son ka ko suka yi maka wani ƙazafi ko ƙage, to ka shiga uku. Akwai irin waɗannan mugayen kusa da shugaba. To shine Marwan sai ke ce da su a taratun makhala, ya ce yanzu mulkin nan su ake ma a mallake ta mallakan turare da tandun kwalli. Bakar magana ne ya yi. Malik ce ya'ani Malik yana sanya ma Maliku habaici ne, wa kane ta tsayyabu wa yaktahila. Sau duk garin kowa ya san ɗabi'an Malik, gwanin sa turare ne da kuma sa kwalli. Shi ne yake cewa mulkin nan fa ba fa kwalban turare ne da tandun kwalli ba, allantana wani ya ɗauka mallakan shi ne sai yanda ya yi. Kaga yana mai habaici a fada ko? Kala Malik, sai Malik ce haza, yanzu abin har ya zama haka? Walamma taraddatu hama wa yablugul hidamu tayyibi, yanzu mutum har ya su kwana a lokacin da ake shan wahala mun dafe mai kan yana wasa da bindi, yanzu ko mu ne za a ci zarafi? Kaga ya mai da me? Kala Marwan mahalan ya Aba Suleiman. Sai Marwan ya ce a tsayata baban Suleiman, inna ma da amnaka, Allah ya kawai dan raha ne kawai, ba wai ina nufin wai wani abu ne cin zarafi ba. Faƙala ya ce huwa za ka, ya ce ni ma rahan nake yi. Kaga daga daidai nan ku take mana maganan za mu ɗan ji wani waje mu dawo. Wannan yana nuna cewa gwamnatin je kana yi ka ne, haka ne? Cin daga wasu a gefe su ne ke da faɗa a ji, kuma har ma ba iya hukunta su. Shi yasa duk gwamnatin da akwai shafaffu da mai a cikinta da za su yi laifi ba za a iya hukunta su ba, amma wasu in sun yi su sun cancanci hukunci, to wannan gwamnatin je kana yi ka ne, kowa ke jagorantanta. Mun gano wannan? Yanzu gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Buhari, in kun lura gwamnati ne da ba wanda ya wuce ta taka shi, sai dai bai taka doka ba. Haka ne? Ka taka ka gani. Matsala abin da ke faruwa, ɗan Najeriya bai san yadda ake mulkin demokaradiyya ba. Shi mulkin demokaradiyya tun daga farkon shi har ƙarshen shi to sharri ne, babu alheri ko kaman ƙwayan zarra a cikin mulkin demokaradiyya. Sau da mulki ne wanda macuta, 'yan damfara, miyagu, azzalumai, ɓarayi, 'yan iska, 'yan cin hanci da rashawa, miyagu, masu fataucin miyagun ƙwayoyi suka tsara yadda za a yi shi. Kana tsammanin wanda suka tsara wannan iskancin za su faɗi dokan da ta yake a kansu? Yanzu a mulkin demokaradiyya ne za a kama ɓarawo dumu-dumu da kayan sata, za a ce a ji a kai shi kotu. Ana zuwa kai kotu, kawai aka lauya ya zo ya haka ya haka, kawai sai ga ɓarawo yana ana mai fifita, ya zama babban mutum. Shi kanshi Buhari ya ce abin da ya sa ba zai iya kama ɓarayi ba, Saboda mulkin yanzu na farar hula ne, in lokacin soja ne zai iya, amma yanzu fa bayan da ya iya. Jama'a, mun kada wannan da kyau. Lokacin da za a yaye mu 'yan Najeriya, in ma mulkin dimokuraɗiyyar za a yi, ba mu kai ba aka yaye mu. Da kamata ya san da Buhari ya ci zaɓe, to sai a yi doka a majalisa a ce duk 'yan majalisu su koma gida, ya mai da kaki, jihohi gaba ɗaya sa musu sojoji, a zo ana ba da digiri. To kaga a cikin shekara 2 to Najeriya za ta koma yadda take, zai gyara ta duka. Yanzu nan ne kawai ranar Laraba in ya shiga ofis, kawai in ya ga kaza bai ba, kawai zai yi doka. Ka gano wannan? Amma yanzu in ya kai budget majalisa, sai a wata nawa ba sa hannu ba, sacin suna iskanci. Yanzu misali idan ya zama budget ɗin a hannun shi yake, kawai majalisan ƙasa ne na soja kawai za a kawo, kawai sai kawai ce cap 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 cap, kawai an yi, an ba gama kenan. Ka samu jawabin Abacha lokacin da NUPENG da PENGASSAN suka nemi yajin aiki wai su kawo matsalan mai a Najeriya. Kawai jawabi ya fito gidan rediyo fa, ya ce abin da suke yi ba zai yiwu a ci gaba da lamuntan shi ba. Sau haka daga yanzu da nake maganan nan, NUPENG da PENGASSAN ya ci na ƙasa da na jihohi gaba ɗaya an soke shugabancinsu, kuma an sa shugabanni na riƙon ƙwarya wanda za su lura da waɗannan abubuwan nasu da za su yi, kuma sojoji ne. Shi ganin kawai an tashi. Kaga soja zai zo ne da kakin shi, za ka ce mashi wai ga ka'idan da ake bi, ka'idan bariki ake bi yanzu a wajen. Lokacin da ABU ta nemi ta ƙwace, ba kantoma aka sa mata ba? Kantoman wa aka sa? Farar hula ne ko soja? Shi soja koko kawai ya kama a fa zai yi. So da yana daga cikin cikon aikin shi ma ya kokon. To amma dimokuraɗiyya an zo ana wannan iskancin malam. Ƙiri-ƙiri kana ganin ga mai laifi bayan da ka iya da shi. So da ana fara wani abu sai a je ina? A je kotu. Ba abin da ka iya. Isa in ka faɗi magana mai zafi kan dimokuraɗiyya, zafi suke ji. Saboda me? Saboda tana ba su kariya. Kuma ina muku magana, dimokuraɗiyya fa a wajen 'yan duniyan ma haka take. Dama mu a wajen masu addini, dama mu ba mu yarda da ita ba. Kuma har mu koma ga Allah ba yanda za a mai da dimokuraɗiyya. So da wani gwamnati ce wanda take kishiyantar ta Allah. Amma ba yanda za mu iya, saboda abin da ya zama an fi ƙarfinmu, to shine kawai muke tafiya haka. Ma yana ga muku ba tsari ne wanda zai taimaki talaka ba. Tsari ne wanda Turawan Amerika da Ingilishi suka zauna suka tsara shi, su kawai zai taimaka. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu idan aka ce an kawo grant na jiha, ba ruwan fa gwamnati da kai ɗan jiha, in dai ba aikin gwamnati kake yi ba ko kana kwangila, ko da ruwanka ko da ruwanta da kai. Ka lissafa ma'aikatan gwamnati da ku da ba ku aikin gwamnati, suwa suka fi yawa? Ba mutanen gari ba? Ba ruwanta da su. In ga gwamnati ta zo taimako titi, ba fa ku dan ku talakawa ta yi ba. Talaka na da mota ne? Sun yi titi don waye? Don kansu ne kawai suka yi, don kansu biyo wajen su ji gargada. Amma tsarin da ba na demokaradiyya ba, tsarin musulunci, ba ka ake yi ba. Ana kallon suwaye majority, su ake yin abin da zai amfani su, ba 'yan tsiraru ba. To kaga dole ta samu matsala. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A ce shugaba bai isa ya faɗa a yi ba, kaga da matsala. Yanzu haka wani misalin ka ɗauko gwamnonin Najeriya duka duka, ka rage kowa, ba gwamna tsayayyen gwamna irin kamar gwamnan Kaduna. Mun gano wannan da kyau ko? Shi kanshi in ka lura, saboda demokaradiyya ne, kullum yana nan yadda ka san mai tallan wara, ana ta jawabi a gidan rediyo, Don sai talaka ya gane. Mun gano wannan? Ba gidan rediyon da ba a talla. Saboda dimokuraɗiyya ne. To kamata ya ce Nasir da kaki yake, yadda yake da waɗannan ra'ayoyin, da abin da ya tsaro daga ɗaki kawai a yi shi kawai. To ci gaban zai fi sauri. Amma ina gaya muku, yadda aka zo gwamnatin nan ba a da kuɗi, kuma aka samu wani gwamna shakalolo a Kaduna, da mun shiga uku. Mugayen da ke garin nan, to Allah ya je da kun ji katin da ne akan 'yan garin nan. Kun gano wannan? Da ba irin shi aka samu ba, to da da matsala. Bari yi shiru, an kusa zaɓe, kar a ce na fara kamfen. Wato mutanen ma haka suke. Yanzu yanzu nan sai a maka sharri. Amma gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Eh, yanzu misali gwamnan Lagos, an ba da yake kowa ne ne yana yin wasu abubuwa, mutane suna ganin kaman yana yi ne saboda yana kin wasu mutane, kuma kama haka ne. Amma da suna da tsare-tsare ne. Inyamurai ne suke shirin za su anshe Lagos daga hannun Yarbawa. Kuma billahi lazi, banda an samu gwamna irin Ambode, billahi lazi nan da shekara 3 Inyamurai za su anshe Lagos. Yarbawa a Lagos sai sun zama 'yanci rani. Wallahi malam, bayan rabi sai ya riƙa zuwa yana roƙon Inyamuri wajen da zai rayu a Lagos. Saboda ƙarfin da Inyamurai suka ɗauko za su yi, sun anshe tattalin Lagos a hannunsu. Kuma Yarbawa a Lagos ba su fahimci Inyamurai sun fi ƙarfinsu a jihan ba sai zaɓen nan da aka zo aka yi na Buhari. Duk ƙarfinsu Tinubu, Inyamurai da suka koma gefe suka zaɓi PDP, sai gashi da ƙuri'a 200,000 ƙuri'un Yarbawa na Buhari ya fi na PDP. Ƙuri'a 200,000. Shi yasa sun nemi lasisi za su kafa kamfanonin haɗa magunguna da kamfanoni da dama. Yadda ka san shi bayan rabe, yadda ka san ba Yahudi haka yake. Zai zo garinka ka ba shi waje zai yi sana'a, ba zai ɗauki ɗan gidan ko makocin gidan ko ɗan wurin ya aiki a wurin ba. Ya zai yi? Garin zai je ɗauko nasu ya kawo. Idan ko 50 ne kuka ba su shaguna 50, to kun ga yanzu shi ɗaya ne kuka ba ko? Kun ga da shi da ku kun zama 50-50. To zai zo da matan shi, zai zo da ƙanin shi, zai zo da kaza. Kan kai haka adadinsu ya fi adadinku yawa. Kuma su in ka je garinsu ba za su baka wannan dama a garinsu ba. Haka suka so su yi ma Lagos. Shine suka ce kai, wai ya za a yi maganin wannan matsalar? To akwai ɗaya daga cikin manyan kasuwanni da ke Lagos, kasuwan Inyamurai ne, ba zan faɗi kasuwan ba, wasu ku sun santa. An tafi hutun Kirsimeti ne kawai, an ba da kawai ya je sa aka baje kasuwan. Yanzu kawai wajen shaƙatawa za a yi. Duk wata dama nasu barar da shi kawai yake yi. Ka san Allah ma da in ba da wannan hauka-haukan ba ku, to wallahi sai an waye gari masu gari sun koma suna maula. Sai a bakku da aikin gwamnati, ku yi ta turanci a ofis, amma tattalin arzikinku yana hannun wa? Kawo misali a nan Zariya ne. Zariya garin zage-zage ne ko ba garinsu ba ne? Amma tattalin arzikin garin yana hannun wa? Yana hannun Inyamurai. Ba za ka gane ba sai Allah ya kai ranar Lahadi. Ranar za gana shi ƙarya kuke. Kana neman common note, but and not, za ka same shi a garin nan? Sai ka yi da gaske. To irin gwamnatin da aka so a mai da gwamnatin Marwan ɗan Hakam kenan. Gashi da mukami, amma masu juya ta suna ina? Ya nemi ya gwada ya ga cewa zai iya fin ƙarfinsu.
Kun gano wannan? Sai ga abin ba zai yiwu ba. Jama'a, shi ne abin da ya nemi ya faru a jihar Kaduna. Nasiru ya marmaza ya ankare lokacin da su Hunkuyi suka yi nasu ofis ɗin na jam'iyya. So da inda ya bar wannan ofis ɗin an shiga kotu ana ta turanci ko, to da zuwa yanzu waɗanda ke zuwa yankan tikitin takara na shugabannin ƙananan hukumomi da kansuloli za a raba kansu, ofis ne za su riƙa zuwa biyu, wasu je na wasu je, ai ta rigima a kotu, ƙarshen ta ma zaɓen ba zai yiwu ba. Ko kuma sai an yi zaɓen wani ɓangare je kotu, kotu ta tsaye da kaza, ai ta hayaniya, a rasa yadda za a yi. To shine kawai zakara ya bashi sa'a. Kaga yanzu da ya yi wannan abin, duk wanda ya za a yi ofis ɗin a gidan shi zai yadda? Ko an yi daidai da doka? Yanzu ba yana cewa ya daidai da doka ba ne ko bai daidai da doka ba ne, ya nemo ma kanshi zaman mai zaman lafiya ya nemo. Ko da zai kai ga ajiye kotu a ce bai da gaskiya ya biya, to dama ita harkar siyasa ta gaji asara irin wannan. Ba ku fahimce ni ba. Kun ba ku san da ake kada siyasa ba ko, to da matsala. Shi kuma Hunkuyi da ya taso, da yake shi ma gogaggen ɗan siyasa ne, sai ce kar wanda ya shiga wannan rigiman. Nasir ɗan uwana ne, wannan rigima ne namu na cikin gida, abin da ya mama na yafe mashi. Kun gane? A ƙarƙashin ƙasa kuma ya tafi kotu ya ce sai an biya shi kaza. Kaga ba kowa ne zai ji labarin wancan kotun bacin da bai je gidan rediyo ya faɗa ba, amma maganan ya yafe, ya je ina? Ya je gidan rediyo ya yi. Shi yasa in ba gane yadda ake tafiya da gwamnati ba ko, daga ran da gwamnati ba ta hannunka 100%, to ya zama yadda ka san mai gadi kake a gida. Yanzu mai gadi a gida duk ƙarfin da aka bashi, ɗan gida na iya mai barazana, haka ne? Matan gida na iya mai barazana, mai gadi na iya mai barazana, sannan baƙon Alhaji da ya shaƙu da shi zai iya mai zai mai ka zama mai gadi kenan a jihanka, ka zama mai gadi a Najeriya ka kenan. Sai ya zama kai ne mai ƙarfin faɗa a ji. Jama'a, kuna gane wannan? To shi yasa an mai da gwamnatin Marwan ɗan Hakam gwamnatin je kana yi ka. Shi yasa duk gwamnatin da ta taso ta zama abin da ta zama, to da problem. Yanzu misali, gwamnatocin ko'ina, kudu da arewa da ko'ina, inda ka cire Lagos, ba wanta in aka batta za ta iya rayuwa ita ɗaya ba tare da matsala ba sai Lagos kaɗai. Domin abin da Lagos take samu a duk watan duniya ya kai 20 billion. Shi yasa lokacin da Tinubu yake gwamna sun yi rigima da Obasanjo, an daina ba shi komi kuma ya ci gaba da rulan jihar. Jihar ta tafi lahiya lau. So da yana samun wancan kuɗin. Din Najeriya ba jihar da ke da kamfanonin da suke Lagos. Yana samun revenue mai kyau. Kuma ka je ka bincike Lagos gaba ɗaya, a duk wata babu aikin da ake na 10 biliyan. Tambaya, ina kuɗin suke? Mun gane, ka tambaye suna ina. Kuɗin da ake samu a Lagos da kuɗin da federal government take ba su, garin ba wani girma yake da shi ba. Yau da suna son su mai da shi ya fi kowane birni kyau a Afirka, jama'a, ƙasa da shekara 4 za su iya. To suna da ɗabi'a ne irin namu na 'yan Najeriya, ɗabi'an handama da babakere, ɗabi'an ni ne sai ni in mallake kaza, ba wanda zai samu, duk wanda ya zo ɗan san mai wani abu, shikenan fa. Ina son in kai ku bala'in da ke Lagos shine bala'in da ke tare da Marwan ɗan Hakam, shine siyasan ubangida. Yanzu a APC waye uba a Lagos? Tinubu.
Mun gani wannan abin ne Obasanjo ya kalla, ai ba dan Allah ya bar PDP ba, ya ce shi yanzu baya siyasa. So da ya nemi ya ga Tinubu cin da yanzu ba PDP ke da gwamnati ba, to in ya ci gaba da zaƙewa to zai zama yaron wa? Yaron Tinubu zai zama. To da shine uba APC a duka Najeriya. Jama'a, mun fahimci wannan? Kuma in kun lura, shi Tinubu so ya yi ya riƙa juya Buhari yadda ka san yana juya sili a hannun shi. Kun gano wannan da kyau ko? Sai abin ya ƙiwa. So ya riƙa ya juya su Osinbajo irin haka, abin ya ƙi me? Ya ƙi yiwuwa. Shi yasa ya komo ya bi. Shi kuma Buhari da ya kada siyasa inda ta rikice a APC, to sai a kira shi aka ce to zo ka bi a yi me? A yi sulhu. Yasa yanzu mafi yawancin manyan wasu jam'iyyu za su riƙa barin jam'iyyar suna koma ta jam'iyya, suna tsammanin za su yi nasara, ba nasarar da za su yi, ba nasarar da za a yi. Sau da ina gaya muku, Inyamurai da Yarbawa ba za su zaɓi kowa ba sai Buhari. Duk abin da za su gaya muku ƙarya ne. Inyamurai ka lissafa ka aje, Buhari za su zaɓa. Dalilin ɗaya ne kawai. Idan suka sake suka zaɓi wani wanda ba Buhari ba, to dai still ɗan ina za a zaɓa? Ɗan arewa ne. Shi Buhari a lissafinsa sauran shi shekara nawa? 4. Dole ba ɗaya daga cinsu mulki. Idan suka zaɓi candidate ɗin da PDP ta tsaida, ko dai Makarfi ko Sule Lamido ko Atiku ko Shekarau, kila ma ko wani ko ɗan Ƙwambo, su ta fitowa. Duk wanda aka zaɓa yanzu ana sa ran ya shekara nawa? Sun ƙara ma kansu jidali ko ba su ƙara ba? Last hope ɗinsu shine wa? Shine Buhari. Kuma idan suka ƙi zaɓen Buhari, Buhari ya zo ya ci, Inyamurai sun gadi abin da aka yi musu, ba su da komi. In banda sun biyo ta bayan gida suka samu deputy senate president, bayan da za su samu komi a gwamnatin nan. Jama'a, kuna gane wannan? To sannan matsalan da ke kwance a ƙasa, akwai munafincin da su Obasanjo suka yi masu Tinubu, shi Tinubu bai gane ba. Kun gane wannan? Lokacin da aka zo Buhari, Tinubu ya nemi ya tsida a matsayin running mate ɗin shi, suka matsa suka ce ba su yadda a yi Muslim Muslim ticket ba. Obasanjo da Bukola Saraki suka yi ca. Ƙarshe wani abin bai yiwu ba. To ka san matsalan da zai faru 2023 idan aka ce Tinubu ne zai takara na shugabancin ƙasa, dole a arewa ya ɗauki wa? Eh, ya ɗauki arni. Ba arni ba ne? Kun gano wannan da kyau ko? To a lokacin su kuma PDP za a tsaye da ɗan arewa kuma wa? Ko musulmi. Ko mafi yawancin ƙuri'u suna ina? Suna arewa. To kamfen ɗin da za a yi, don me za ku a yadda da kwandasta ga ku da direba? To a daidai lokacin in ba sa aka yi ba, munafincin da zai faru, 'yan arewa sai su janye auren zobensu, sai su koma ina? Sai su koma wajen Inyamurai. Sura ku ba mu mataimaki a nan matsayi da abin nan, madadin a cika wancan alkawarin da aka ɗauko, sai a nemi a warware shi. Kuma duk makircin su Obasanjo ne. Da an yarda da Muslim Muslim ticket a zamanin Buhari, Tinubu na zuwa sai ɗauko ɗan arewa musulmi, sai su takarar su lafiya lau, ba wani abu. Kuma a wancan lokacin sun tabbatar da Buhari da Tinubu za su ci clean zaɓe, ba wanda ya isa ya hana, Clean zaɓe za su ci. Kila ba maki mafi yawancinku ba ku yi wannan analysis ɗin ba. Ba ku yi ba. Makirci ne, kuma makircin ba wani yake ma makircin ba, hassada yake mawa Tinubu kai ya zama shugaban ƙasa. Kawai shi ne, kakka taɓa Rabiu, ka Fashola ya zama shugaban ƙasa. An gane? Shi tunanin shi in za a ba da shugabancin ƙasa a ɓangaren Yarbawa a samu wani kafiri a bashi. Kar musulmi ya yi. So da in musulmi ya yi a can, to a nan ma dole musulmi ne zai yi. Ka fahimci wannan da kyau ko? Kun gane wannan? Kenan yanzu a Najeriya in za a yi shekaru nawa? 8, 8, 16. To musulmi za shekara nawa? 8, 8, 16 ga 8. 24. To musulmi za su yi 16, kafirai za su yi nawa? Za su yi 8. To su a lissafinsu, kafirai su yi 16, musulmi su yi 4. Ai lissafi ne aka yi don a gabayenmu. Saboda dole dai in mulki ya tafi ɓangaren Yarbawa, wa zai yi? Musulmi ne. In ya zo arewa zai yi? Musulmi ne. Ya sa mu lokacin da baba zai gama ya ce zai ba da mulki, ɗaya cikin waɗancan ko Fashola ko Tinubu ɗaya aka tsaida, to mu muna can. Kun san dalili? Kalimatul Islam. No going back. An fahimci wannan da kyau ko? No going back. Ba wanda zai kawo mana ƙabilanci, kowa ya shi mu saurare shi. Ba wanda zai kawo mana. Saboda ina gaya maka, in ba kafiri ba ko, ba yanda za a yi in sun gama mulki, tun da an yi auren zobe, suna gamawa can, wa za su ba? Arewa za su dawo da shi. Kuma wallahi al'azim, idan Bayarabe ya samu shugabancin Najeriya, Inyamuri ya shiga uku. Ai ba su yadda ne, ai Inyamuri yanzu ya fi gwammace duk yanda zai Bahaushe ya samu mulki ko ya samu. Saboda sun masa laifuffuka. Kuma ka san wanda yake kau da kai ga in an mai laifi ya ɗauka ba komi ba ne, ya yafe, ɗan arewa ne kawai ba. Kai mai laifi ya samu dama a kanka zai ƙyale ka. Amma ɓangarorin guda biyu duk wanda ya samu dama sai ya rama ba. Alfa, ba haka ba ne? Haka ne? Yawowa. To kaga gara bar maganinsu. Yanzu kaga abubuwa sun faru a nan arewa. Ina maka yaƙini inda zamanin Obasanjo ne ba su faruwa ba. In sun faru kuma da problem. Yanzu abin nan da gwamnan Benue yake yi, yau Buhari na ɗaukan mataki za a ci don shi Bafulatani ne. Amma wannan iskancin da wancan gwamna yake ya yawa. In zamanin Obasanjo ne zai je gaura mashi mari kuma ya cire shi, ya sa state of emergency a ƙasan. Saboda bayan da za ka ce wai wani ɓangare na 'yan Najeriya wai bai isa ya zauna a ina? A Najeriya ba. Yanzu an yi wata ƙasa ce fa a ƙasar Najeriya, sunan ƙasan me? Benue. Wata ƙasa ce aka yi. Ko ba wanda ya siya magana. Irin abin da Dariye su yi kenan a Plateau, Obasanjo je cire shi. Gano? To kuma shi Buhari yana yin wannan yanzu, za a mai da abin ƙabilanci, za a mai da abin mene? Addini. Kalli irin yadda a zamanin Jonathan aka riƙa kashe sojoji a ina? A yankinsa fa. Amma lokacin da aka yi rashin hankalin aka kashe sojoji a Zaki Biam, Obasanjo ya bari? Eh? Ka je ka tambayi ɗan Zaki Biam me ya faru a wurin.
Duk da akwai siyasansu na su Victor Malu da su waye, amma dai ya ɗan yin ƙoƙari. To da abubuwan jama'a dole kanmu ya waye a kansu. Bayan da za kana jagoranci ko ya yake kai sakaci, kai ke riƙe da madafu, amma kuma a ci ga wasu a ƙasa ko kuma suke juya ka da bazansa kake rawa. Wannan ai ba zai ba, kai ne shugaba ba kenan. To abin da suka so su yi ma Marwan kenan. Ko Marwan ya nemi ya taka su ta hanyar magana, sai takawan ya zama ba zai yiwu ba. Kun gano wannan da kyau ku? To in Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu zo mu tashi zikiru amr tawwabin. Wancan karatun mun yi shi a baya, maimaitawa ne kawai. Za mu zo mu tattaura amr tawwabin, sila mai karanta shi, amma za mu ji tawwabin. Saboda a tsakankanin lokacin da can suke can dambarwa na mulki, wa zai tara madafin iko, a nan gefen kuma wata guguwa ta taso tun bayan sulhun Hussein Alhassan da Mu'awiya, tana ta ruruwa tana ci. To wannan guguwan ita ce makasudin duk waɗannan bayanan ma da za mu zo mu yi. Wannan abin da ya faru a wannan lokacin ko, to shi ya rura bala'in shi'anci da su Zakzaki suke yanzu, su Khomeini da duk wani ɗan shi'an duniya. Za mu zo za ka ci zikirar tawwabin, waɗanda suka kashe Hussaini ne suka nemi su kawo tsare-tsaren tuba na sun yi laifi, sun yi ta'addanci. To ƙarshe kawai abin da ya faru sai zo sai ya faru, wanda in ba ku san haƙiƙanin yadda tarihin yake ba sai a mai da ku sakarkaru. Kun ga a cikin waɗannan bayanan da za mu yi kafin siyasan nan na 2019 ta zo, za mu wayar da kan mutanenmu. Ba wanda zai je zaɓen kanshi a duhu, babu. Kowa sai mun gane da shi ya gane inda za ka yi abinka ala basira. Kada ka kasance 'yan siyasa su mai da ke sakari, ba zai mai da mu sakarkaru ba. Allah maɗaukin sarki ya shirye da mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.